Wannan Allah ya sani mu shine da muke masoya manzon Allah ne na ƙarshen lamba. Idan aka ce ka nuna masoya annabi, ka nuna mu, wallahi ka ci kyautar ka za a baka. Kuma duk wanda ya fahimce mu a saɓanin wannan, to ya fahimci kuskure. Rayuwar mu duka annabi ce, yin mu nasa ne, abin da kaga mun hannu shi ya hana mu. Da za ka ga muna yin wani abu ka zo ka ce da mu annabi ya hana shi, kuma ya tabbata annabi ya hana shi, wallahi ba za ka ƙara ganin mu kusa da shi ba. Dan shi ne jagoran mu kuma shi ne abin koyin mu. Dan haka ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da ake wasiya da shi farko da ƙarshe shine a runguma soyayyar manzon Allah, wanda soyayyar manzon Allah sallama ita ce koyi da shi, biyayya gare shi, fifita shi, san duk abin da yake da alaka da shi na shiryarwarsa da iyalansa da sahabbansa da littafinsa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Mu kuma abin da muka saurara. Na'am, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da kuma aikata abin da muka saurara. Gurguje saboda yanayi na lokaci, wanda zai yi taliki shine Malam Bashir Abdullahi. Daga baya kuma sai mu saurari jawabi daga shugaban ita wannan lajna. Daga nan kuma akwai jawabin da shi shugaban zama Sheikh Abu Fatima zai gabatar. Sannan kuma akwai wato shahadatu taqdir, wato certificate da wannan lajna za ta miƙa zuwa ga shi malam. To malam, bismillah. Eh, malam yana da minti, to malam yana da minti 10 insha Allah.
Okay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي ابتدع الإنسان بنعمته وفضله وصوره في الأرحام بحكمته ومنه وأبرزه إلى رزقه وما يسره له من رزقه وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليه عظيما. أما بعد, ‘yan uwa masu girma, masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tashe mu a cikin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina karanta mana a sallama irin tamu insha Allah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratu Yunus: wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ina karanta mana sallama irin ta addinin musulunci, wacce farkon take ɗauke da aminci, tsakiyar take ɗauke da rahma, take cikewa da albarka, wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama a madadin wannan lajina ta Irshad Shabab na godewa Sheikh Malam Anas da wannan hidima da wannan kaɓakin arziki da aka baje mana anan. Don ban da an sa ƙa'ida ta a ɗan allaka wani abu da sai ga kamar ba abin da za a liƙa. Sai dai abu ɗaya, malam ya mana ta manya-manya, sai dai kuma irina ne ɗalibai masu rauni. Malam ya mana abin kama ansa tambaya ce irin wacce ake cewa a applied question, kama an saboda in muka kalli maudu'in Cewa yayi suwaye Muhammadawa na gaskiya. To sai malam ya ansa tambayar kawai. Ai mun fahimta. Malam yayi bayani akan suwaye, kamar ka yi tambaya ne, shi malam an sa mana tambayar ne. Ai mun fahimta ko? Ina fatan mun gane. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Dalili na yi tsinkaye kamar an sa maudu'in ne duba da wasu da suke sanya wa kansu sunan bayan suna da sunansu. Sun san sunansu, sun san da wa suke nasabta kansu, amma kuma suna sa wa kansu wannan suna. To amma dalilai a taƙaice za su tabbatar da mu ne Muhammadawan ko su ne. A farko mu kalli sura mai lamba 48 a aya ta 29, ko in ce aya ta ƙarshe, suratul Fath kenan. Allah madaukakin sarki yake farawa da cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun a nan Allah madaukakin sarki ya warware wata dama ga ta shi'a, ya ƙara tabbatar da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne. Sabanin wasu maganganu da ba wannan ba maudu'in da ba a kawo su ba ne kuma da yanayin lokaci. Sannan sai Allah ya ci gaba da kawo mana asalin Muhammadawa. Sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Yace simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah yake gaya mana ba fa iya Qur'ani ba. Yace dalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injil. Wannan shine sifar su. Kina Allah ya ba da labarin kamanninsu kamar yadda Allah a cikin suratul Baqara yake gaya mana ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Akwai labaran sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda zai rayu, inda zai tashi, sahabbansa, ɗabi'unsa duka gaba ɗaya. Kamar yadda cikin hikimar Allah wanda ya fara tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ma'abota karatu a wancan lokaci. To idan muka kalli wannan, waɗannan su ne asalin Muhammadawa na gaskiya. To su waye suka bibiya? Kafin mu ci gaba, a aya a sura mai lamba 9 aya ta 100 daidai, ma'ana suratul Tauba, a nan ne za ka gane Allah ya ƙare mana bayanin su wane ne suka bibiyi waɗannan asalin Muhammadawa a yanzu a ban ƙasa. Amma kan mu je can, Allah yake cewa kadar in akraja shata'ahu, ya ce kamar tsiro ne da ya fito yana kankanin sa, fa'adarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu zirra'a liyagila bihim al-kuffar. Allah madaukakin sarki haka yayi wasu habbai suka taso suna ɓuya suna bautawa Allah, ana azabtar da su, suna jin tsoron bayyana addinin musulunci. Amma Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa sai aka wayi gari suka buwaya, Allah ya barazana mushrikai da su. Waɗannan misalinsu idan ka kalla za ka ga misalin fara. Idan muka kalla za mu ga misali ne irin na farkon da'awa ko kuma kafa sunna. Idan ka kalli da'awa ta Ahlus sunna za ka ga in ka kalle ta a siga ta ƙungiya da ake kira Izalatul Bid'a, malam a share dattin bid'a wa Iqamatus Sunna. Ai ko a wannan aka ta ayyaban ka ai an yabe ka malam, an ce kana cikin masu share datti, ka share datti malam, ka kafa sunna. Ma hiya sunna, ma huwa sunna? Suka ce ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqan aw khulqin. A alakanta ka da masu ɗabbaka wannan malam, an gama ma yabo masu ɗabbaka irin wannan irin rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, masu koyi da maganganun su. Wato akwai wani abu da zaka ƙara ganewa ustazu, in aka ce ma ustazu ya banka akai, wai irin wanda da an taɓa ka zaka ce annabi ya ce. Ai mun gane ko? Sufarka sai ta siffanta da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a siffantu. Ka ƙi take wandonka, ka bar gemunka, aka ƙi a ganka a guraren shargalle da asharalle, aka ganka a guraren wa'azi da yaɗa da'awa da makaranta. Idan muka koma a sura mai lamba 9 aya ta 100 daidai, Allah madaukakin sarki a nan ne ya ƙara gaya mana wai suwaye Muhammada wannan yanzu da suke rayuwa a ban ƙasa na gaskiya, saɓanin 'yan damfarar suna waɗanda suka ƙirƙiri sunan suka yi mara suka raba wa kansu.
Bayan a cikinsu akwai salati wanda suka ce ya ƙari na annabi, mu kuwa shirin annabi sallallahu alaihi wasallam a wajenmu ya fi ibadar wanda suka ce ya karanta musu salatin gaba ɗaya. Shirin annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai. Wato ta inda zaka gane ba annabi ne a gaban su ba, kawai suna ɓuya ne don su fito da wata falala su dogara da ita su buga business Alaji. Business ce kawai. In ba haka ba, ya za ka ɗauko abin annabi wai hankalin kana tunanin akwai wani mutum tukuru ɗan Afirka irin ka irina wai da za ka alaƙanta na annabi da shi? Ai hankali ba zai ɗauka ba. Dalili na hankali ma ina ga ba zai ɗauka ba in ba hankalin mai lafiya ne. Saboda haka a wannan aya ta 100 Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Bagawi a tafsirin sa ya ce su waye alladhina tabauhum din? Sai ya ce da aqidunsu da sifofinsu da kamanninsu da ayyukansu, kullum suna ƙoƙarin su gani me za su nakalto daga waɗancan da suka gabata. Domin idan ka kalli tun daga sunanka Ahlus sunna, an raba ka Ahlus sunnati Muhammadi sallallahu ai kana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a taƙaice ba lokaci, wallahi duk wanda ya sake ya bi wani mutum ko ma waye a doron ƙasa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan addini. Kamar yadda Sheikh Awwal Abdurrahman Albani Zari yake faɗa cewa zai ciji ba ya tsaɗe ba duka yatsunsa a ranar alƙiyama zai cije su. Shine idan ka koma aya kusan mai lamba 163 ko abin da ya kama da haka zuwa da bakwai, suratul Baqara, Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Wannan muhabba ce fa irin ta ibada, domin a ƙarshen ayar yana cewa walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata. Zalunci ne wannan irin na mai ɗauki haƙƙi mafi girma daga wanda ya cancanta mafi girma zuwa mafi ƙasƙanci ko mafi rauni. Ka ɗauki haƙƙi na ibada. Domin abin da yasa aka kirawo shirka da zalunci, me zalunci ne? Ka ɗauki haƙƙi daga mai shi ka ba wanda ba nashi ba. Adalci shine ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Ibada ku da Allah haƙƙin Allah ne, bauta haƙƙin Allah ne. Kamar yadda hadisin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari, ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi. Ba lokaci da za mu kawo, amma dai na san ɗan uwana ɗalibai duk mun dan mun ka karanta hadisin cewa Allah yana da haƙƙi. Yayan uwa masu girma, mu sani a can ciki ana gaya mun lokaci, ni kuma ba irin shehin mu ba ne Malam Anas, shi ba ruwansa da lokaci. Wato akwai gurin da za su yi baran-baran, za ka yi baran-baran da duk wanda ka bi, ji Allah madaukakin sarki yake cewa idza tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai Allah yake cewa kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Kuma saboda abin da suka yi a wancan farkon muhabba ce irin ta ibada, sai Allah ya ce wa ma hum bikarijina minan nar. Laifin su irin na wanda ba su fito daga wuta ba ne, laifi ne na sun yi soyayya ta ibada hatta kai sun bauta wa waɗanda ba Allah ba, sun ɗauke su andada. Yayan uwa masu girma, wallahi ina taya mu murna ka kasance kai kullun jira kake a ce annabi ne ya ce a yi wannan kai. Abin da zai baka mamaki, in kana ɗan saurare wani lokacin zaka ga wasu masu ikirarin su ne Muhammadawa, wallahi ba su da alaƙa da haka. Saboda me? Suna da inda suke kawo hujjojinsu a addini, suna da gurin da suke zuwa inda suke ganin ya ɗari Madina, suna da salati da suke ganin ya ɗari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da wani mai karama da suke ganin karamominsa in ana karanto masu kaji abin ya yi girmama kanka. Wannan ko kamar dai mu'jiza mu'jiza ake so a ce shi ma ko dan takara suka tsaye da shi, ni dai ban sani ba. To ai abin ne sai ka ga kasa ganewa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Sannan zan kawo hadisi guda ɗaya wanda yake ƙara tabbatar mana da cewa rayar da sunna ita ce muhabba, wanda a ƙarshen hadisin Allah madaukakin sarki ya kirawo muhabba da ta'a. A gurare da yawa Alƙur'ani idan Allah madaukakin sarki ya kira da'a yana nufin muhabba. Me yasa a wancan hadisin Da duk da yake Bagawi a tafsirinsa ya ce wannan Tauban ne, Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, izo yake cewa ya Rasulullah, izo yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina son ka fiye da dukiyata da ahalina, hatta kai ta kawo in na tuna ka ba na iya jurewa sai na zo na ganka. Gashi kuma ina fahimtar cewa idan ina tuna in ka koma ga Allah ni ma na mutu, to yanzu kai za a ɗaga ka ne tare da annabawa, ni kuma ya za in ganka? Sai Allah ya saukar da aya kamar yadda malam yake gaya mana, ya karanta mana. Allah ya saukar da aya. A ayar Allah bai yi magana akan muhabba ba, an zo da maganar muhabba sai ya saukar da ne maganar da'a. Sai ya ce man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada wa man yuhibbu Allah. Sannan a can cikin suratul Ali Imran Allah madaukakin sarki yana ƙara gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul in kuntum tuhibbuna ay yuhibbukum Allah fattabi'uni. In kuna son Allah ya so ku, to ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kwa dama soyayya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muke ta karantar da ɗannan mu a makarantun mu na lunguna, da'atuhu ce fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtina bima naha anhu wa zajara, wa Allah yu'bada illa bima shara'a. Malam, kana yin abu gaba ɗaya babu ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga sufa har izuwa magana, har izuwa guraren mu'amala. Ka san sufa ba iyaka 'yan zawiya ne 'yan wannan ɓangare ba, akwai mawaka, akwai gaddawa, akwai 'yan ba ruwana, akwai kowa zuba shi kawai yake. Amma a hakikanin gaskiya baka ake yi, kamar yadda ake ba da kalmar shahada su ma baka za a yi in kana so a baka, kuma ka suna da ka'idoji ka bi. Amma idan aka zo wata magana kuma sai ga an kwaso kowa an zuba. Ƴan uwa masu girma a cikin addinin Allah madaukakin sarki, a matsayina na ɗalibi mai rauni, duk da yake gani a gaban manya-manyan malamai na, ina wa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na barka da zuwa. Ina cikin bayani ya shigo, wanda na kusan kasa ci gaba da bayani in ban da dai isbati daga Allah madaukakin sarki, wanda su suka koyar da mu. In muka zo muna magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to idan mu rufewa yake, ba ma gani kawai. Kamar yadda ake cewa da wani wai mu makafi ne, to mu makafi ne in aka zo ana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga zan dakata iya haka saboda ana ta gayar lokaci. Abinda na faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ne ya tabbatar da ni, ya datar da ni na faɗa daidai. A inda ne kuskure, rauni ne da gazawa da ƙarancin ilimi daga gare ni. Allah ya goge shi daga jinku. Wanda na faɗa daidai ya haɗa mu aladan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilayk.
To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Sannan kamar yadda muke gani, majalisin namu ya samu bakunci na babban malamin mu Sheikh Barista Ishaq. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Abu na gaba, za mu je zuwa ga jawabin shugaban zama, wanda shine Sheikh Abu Fatima. Daga nan kuma sai a jawabin na kusa da na ƙarshe insha Allah. To shikenan, mana ya ce za a yi Sheikh Barista zai fara gabatar da jawabinsa kafin shi malam ya yi nasa insha Allah.
Allahu Akbar.
Kai.
Wani bai sama?
To shi ke
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na san mai yiwa dalilin da yasa za aka tattauna wannan mawdu'i na suwaye Muhammadawa na gaskiya shine saboda yanayi da ake ciki yanzu. Magana ta ba za ta yi tsayi ba, dan ni ba magana na zai ba gaskiya. Na buɗe social media sai na ga Anas, Malam Anas yana lecture. Na kira Abdulmalik ban same shi ba, sai na kira kaki su, sai ce mun ai anan ake yi. To ina ji anan ake yi, na san majalisi ne na babban malami Muhammad Tahir Abu Fatima. Dan ana magana sunna anan ariyar, to gaskiya ba za ka manta da irin gudunmuwa da ya bayar ba, tun daga makarantar islamiyya da tafizi da matan aure da karantawa a cikin wannan masallacin da masallacin Markaz da masallacin Masjidil Qur'an Kadawa da masallacin Hamza da ma masallaci dai daban-daban. Fatan Allah ya karɓa masa, Allah kuma ya sa ya zama sanadiyarsa na.